Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana tattaunawa a fagen siyasar Kano kan yiwuwar Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar zuwa APC, lamarin da ya janyo cece kuce a kafafen sada zumunta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Raɗe-raɗen siyasa sun kare ɗaya jihar Kano biyo bayan jita-jitar cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin barin jam'iyyar NNPP domin komawa jam'iyyar APC. Batun ya ɗauki sabon salo ne bayan wani makusancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya yi magana a bainar jama'a. Bashir Ahmed, wadda ya kasance mai taimakawa tsohon shugaban ƙasa Buhari, ya tayar da kura a shafin sa na X, inda ya bayyana cewa gwamnan Kano zai koma APC nan gaba kaɗan. A cewar Bashir Ahmed, yana da tabbacin cewa gwamna Abba Kabir Yusuf zai shiga jam'iyyar APC da 'yan makonni masu zuwa. Wannan furcin ya sa jama'a da dama suka fara fassara al'amuran siyasan Kano da ta hanyoyi daban-daban. Ko da yake bai yi karin bayani kan dalilin da suka sa ya yanke wannan tabbacin ba, kalamansa sun isa su janye cece-kuce, musamman daga masu bibiyar siyasar Arewa da kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP da APC. Bayan saƙon da Bashir Ahmed ya fitar, jama'a da dama sun mayar da martani, wasu na goyon baya, wasu kuma suna suka ga lamarin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.